Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
Abu Tha'labata Jursum bin Nashir. Wannan shine tarihin Abu Tha'labata Jursum bin Nashir. Min mashahiris sahaba, shi yana daga cikin waɗanda aka fi sani a cikin sahabbai. Wa mimman hadara bai'atur Ridwan tahta shajara sana 6 min al-hijra. Sannan yana daga cikin waɗanda suka zama sun zo sun halarci wurin bai'atul Ridwan, shine mubaya'ar da aka wa manzo Allah ta yarda a ƙarƙashin bishiyar nan a shekara ta 6 daga hijira. Shine laqad radiyallahu 'anil mu'minina iz yubayi'unaka tahta shajara. To wannan Jursumi Abu Sa'alabatan yana cikin wa'annan wanda suka wa manzo Allah mubaya'a. Hina ma mana al-mushrikuna Rasulullahi wa sahabati min ziyaratil bait, yayin da ya hana mushrikai ziyartar, da yayin da shi da manzan Allah da sahabban manzan Allah suka hana mushrikai ziyarar ɗakin Ka'aba, ma'ana lokacin da aka ƙwace Ka'aba har da wannan Abu Sa'alabatan aka yi wannan aikin. Fada al-muslimuna inda shajarati lil bai'a, sai kira musulmai su zo ƙarƙashin wannan bishiyar da aka wa manzan Allah mubaya'a dan a wa manzan Allah mubaya'a. Shi ya kira wannan mubaya'ar. Wasu mita bizalika liqaulihi ta'ala, an sa ma wannan mubaya'ar, wannan an sa mata mubaya'atul bai'atul Ridwan saboda fadar Ubangiji a cikin Qur'ani da yace laqad radiyallahu 'anil mu'minina, haƙiƙa Allah ya yarda wa inda wa'innan mu'minan, ma'ana wa'innan sahabban, iz yubayi'unaka, yayin da suka maka mubaya'a ta shajarati, a ƙarƙashin wannan bishiyar. To wannan Abu Sa'alabatan shi ya kira wannan mubayar, aka zo aka wa manzon Allah mubaya'a. Kana radiyallahu anhu ya ƙulu, shi Abu Sa'alabata idan Allah tabbata a gare shi ya kasance yana cewa inni arju Allah ya kunuqani Allah, cewa ni bana fatan Allah ya wulaƙantar da ni, kama arakum taktaniquna indal maut, kama yadda Allah yake wulaƙantar da mushrikai lokacin mutuwa. Fa bainama huwa yusalli idza qubida wa huwa sajid, cewa shi ya rasu ne lokacin da yake sallah kuma yana sujjada. Fara'at ibnatuhu fin nauni, sai yarinyar shi ta gani wannan rasuwar da ya a cikin mafarki. Anna abaha qad mata, cewa mahaifinta ya rasu. Fastai qazat fazi'atin, sai ta farka a cikin firgici. Fanadat, sai ta yi kira, aina abi, ina mahaifina? Ila laha, sai aka ce da ita fi musalla, yana cikin masallaci ko yana cikin halin da yake sallah. Fanadatu, sai ta kira shi, falam yujibha, sai bai amsa mata ba. Fa'atatu fawajadatu sajidan, sai ta zo ta same shi yana mai sujjada. Faharrakatu, sai ta dan motsa shi, ma'ana ta taba shi. Fasaqada mayitan, sai murgina yana a mace. Kaga wannan shi mafarki ta ya rasu yana sujjada, sai ta farka kuma ta zo ta gan shi ya rasu yana sujjada. Wannan yana daga cikin karamar Abu Salabata, kasansa bai dukan su ma waliyai ne. Ruya lahu 40 hadithan, an rawaici hadisai guda 40 a wurin shi. Wa kana mautuhu bi shami, shi ya rasu ne a ƙasar Sham sana 95 hijira, a cikin shekara ta 95 bayan hijira. Wannan shi ne tarihin Abu Salabata, inda Allah tabbata a gare shi.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.